الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Lahadi, 18 ga watan Ramadan, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tana da 1439, daidai da 13, daidai da 3 ga watan Jun, shekara ta 2018. Wannan shine kasan na 106 daga cikin jeren giyan kasusuwan karatun littafin A Ƙa'id Shi'a al-Isna Ashariya, Su'alun wa Jawabun, wallafan Abdulrahman bin Sa'ad bin Ali Ashathari. Allah madaukakin sarki mai sakayya da alkhairi. Za mu tashi tambaya ta 35. Mala ya ce: kai fahtadal anbiya alaihimussalam? A aƙidan Shi'a, wai yaya annabawa suka yi samun shiriyansu? Wa mattariq li ru'yatillahi ta'ala fi itikadi shuyukh shi'a al-imamiyya al-isna ashariya? Wai ta wata hanya ne ake iya ganin Allah Maɗaukakin sarki a mahangan malaman Shi'a al'imamiyya al'isna ashariya? Ita wannan maganar, in kun fahimce ta da kyau, 'yan Shi'a suna son su faɗi cewa imamansu sun fi annabawa ne, saboda ta hanyar imamai ne annabawa suke samun shiriyansu da matsayinsu a wurin Allah. Kun gano wannan? Domin Khomeini ya faɗi wannan a cikin littafin shi Hukumatul Islamiyya. Ya ce wa inna min daruriyati mazhabina, yana daga abin da ya zama gama gari ne, dole kowa ya san shi kuma ya kudurce a cikin wannan addini nasu na Shi'a, cewa anna li a'immatina, cewa imaman nan nasu suna da makaman mahamudan wa darajatan samiya, suna da matsayi da kuma daraja maɗaukakiyan da la yablughuha malakun muqarrabun wala nabiyyun mursal, wanda mala'ika na kusa da Allah kaman Jibrilu, manzo annabi na kusa da Allah kaman Annabi Muhammadu, duk ba su kai wannan matsayin ba. Ya cin Hukumatul Islamiyya na Khomeini. Wannan ita ce aƙidansu, ita ce suke ɗaura waɗannan 'yan iskan yaron. Yaro a ɗauko shi daga ƙauyensa a zo haɗa shi da zanga-zanga, bai sa abin da ake ɗora shi a kai ba, saboda an halatta mai da fasikanci da tsiwa da rashin kunya, an sa shi ya bar addini, ya zama ɗan oda. Kun gano wannan? Irin abin da suke ɗora su kenan. Sai mutum ya yi zurfi a cikin abin sai ya kasa. Don shi a kaman cult ne, ana jan ka kaɗan kaɗan ne ana zurma ka, ana jan kaɗan kaɗan ne ana zurma ka. Duk wanda ya rasa 'yan kuɗi a cikinsu, nan da nan sai a ajo, sai a tara, sai a bashi, yanda ba zai iya janyewa ba. An kore shi a gidan haya, nan da nan sai a kawo mashi wani. Sai a ce a suna da haɗin kai kai, amma suna da taimako, a suna da kaza, a suna da kaza, a suna da kaza. Sakaran da bai san menene ba, ana zurma shi ne har sai ya hau kan rijiyan da aka rufe samanta da ƙyanƙyala shi, kan ya farga ta zurma da shi. Mun gane wannan da kyau ko? Duk abin da aka yi masu kenan. Allah shi kyauta. Iftara shuyukhu Shi'a ala Abi Abdullah rahimahullah annahu qala. Malaman Shi'a sun kirkiri ƙarya ga Abu Abdullah. Malai cewa hashahu, Allah ya tsare shi da wannan ƙaryan. Kun san abin da ya sa malai yake ƙoƙarin cewa ba shi ba ne? Domin kada wanda ya karanta littafin ya ɗauka da gaske shi ya faɗa.
Ƙarya ne shi'a ko ƙarya a wurinsu wane ƙasar duba? Ka san a duniya ba ƙasa maƙaryaciya kamar ƙasar duba. Magano wannan da kyau. Duk wanda ya zo sai an gaya mashi bukatun shi, ko da kuwa tsara shi za a yi. Shi sa Bahaushe yake cewa ƙarya kamar ƙasar duba. Kun gane wannan? Zai ce ai ƙasa ce ta gaya mana, ita ko ƙasa ba ta ƙarya kuwa. Kun gane wannan da kyau? Allah ya sa mu dace. To ƙarya wajen 'yan shi'a sai ka ce wane ƙasar duba, su sun ma fita. Gaskiya ɗaya ne za a kama boka sai ya jona mata 99, duk ya sarka ta. Cewa wallahi mastaujaba Adamu an ya khalaqahu Allahu bi yadihi wa yanfahu fihi min ruhihi illa bil walayati Ali. Yace kaga annabi Adam bai cancanci Allah ya halice shi ba da hannun shi kuma ya hura mashi rai sai dan darajan wilayan Sayyidina Ali. Kaga Adamu ba kowa ba ne in ba dan Sayyidina Ali ba. To tambayan da za mu yi, shi Aliyin ɗan waye? To so suke ce maka Aliyu ba mutum ba ne, Aliyu waye? Allah ne. Wahadatul wujud ɗin kenan. An gane wannan? Suna cewa Aliyu na nan qabla an yukhlaqal kaun, tun kafin a halicci duniya shi yana nan. Sau a wajen ɗan shi'a riƙaƙƙe Aliyu sama yake da manzon Allah nesa, ba ma sa'an shi ba ne. In ga ɗan shi'a yana ɗaura Aliyu ƙasan annabi ko, to yaudaran ka yake yi, yana so a farauto ka ne kai ma ka shigo cikin ɓatan sosai, amma ba su da wata alaka da annabi. Wa ma kallama Allahu Musa takliman illa bi wilayati Ali alaihi salam. Suke cewa ai Annabi Musa bai yi da can Allah ya magana da shi ɗin nan ba sai dan darajan wilayan Sayyidina Ali. Ba don haka ba shi Musan ya kai Allah ya magana da shi ne. Yanzu wannan zubar da darajar waɗannan annabawa ne ko ba zubarwa ba ne? A garin nan fa nan jihar Kaduna aka samu wani shehin ɗariƙan Tijjaniya yana cewa wai ai abin da ya sa Annabi Musa bai iya ganin Allah ba wai dan bai shiga ɗariƙan Tijjaniya ba ne. Da ya shiga ɗariƙan Tijjaniya tun zai ga Allah. Da ya ce rabbi arini anzur ilayka qala lan tarani, wai dan ba ɗariƙan Tijjaniya ya shiga. Kuma suke cewa a duniya Allah bai taɓa yin bawa wanda ya san Allah yake kiyaye dokokin Allah ba irin Fir'auna. Domin Fir'auna ya gane cewa kowa Allah ne, har ma yana cewa ana rabbukumul a'ala. Akwai kyakkyawan alaƙa tsakanin Allah da Fir'auna. Musa da Haruna ne suka riƙa shige da fice sai da suka ɓata alaƙan Allah da Fir'auna, shi kuma Allah ya kasa haƙuri ya zo ta surutai cikin Ƙur'ani. Kun gano wannan da kyau? To yanzu wanda ya zo ya ce afuwan afuwan ya barhama, mulkin da ka baiwa Ubangiji, ya kasa neman tuba yake. Akwai bambanci tsakanin wannan maganar da wancan magana wancan shehin. Su sun sani ai. Da shi wannan shehin shi aka kawo aka aje wai ya riƙa karo da Malam Abubakar Mahmudu Gumi. To sai zo da irin waɗannan taɓargazan aka watse, shine sai aka zo da wannan ɗan Fulani. Shi ma cikin maganganun shi akwai matsaloli. An gane? Na gaya muku ai ƙarara ya fito ya faɗa. Ya ce su waɗannan yaran da ake ce musu 'yan haƙiƙa ko wane ne ko wane ne, ya ce sun shigo ɗariƙa ne sai suka tarar da shaiɗan a ciki, sai ja su ya kai su wani wuri. Kun gane wannan? Suka tarar da shaiɗan a ciki. Cikin me? Ashe shi shaiɗan asalin shaiɗan me? A ciki ba? Da muryar shehi ya faɗa. Na ce to ko da ke Allah ce wala ta'rifannahum fi lahanil qawli, wajen tuntuɓan harshe A nan ne kake ganowa duk wanda ya kauce ma Allah Maɗaukakin sarki. Amma ya shehi zai ce an tadda shaɗan a ciki? Kun gano wannan? In ba dama shi ya fi kowa sanin shaɗan ɗin yana ciki ba.
Akwai waɗansu waɗanda ake kira su yan haƙiƙa, ko da ake wa yadda ake kira yan haƙiƙa ɗin ba, don su ba yan haƙiƙa ba ne. Sun shiga ɗariƙar Tijjaniyan, a ciki sai suka gamu da shaidan, shaidan ya ja su ya kai su wani waje. Sai suka ce wai mutum ya shiga ɗariƙar Tijjaniya akwai wani abu da ake kira da tarbiyya, wai in ya yi tarbiyyar nan to ko
To kun dai ji da muryan shehi. Sauran bayanan sai nan gaba. A ciki ne suka tarar da shaidan, kaga yana ciki kenan, ya ma riga su shiga. Dan ba daga baya zo ya same su ba. Shi kan shaidan ɗan Tijjaniya ne. Shi sai ke ta faɗa da annabawan Allah. Allah ma ya ce mashi sujada, ce ba zai yi ba. Nan ɗan Tijjaniya ne. Allah ya kiyaye. Wala aqama Allahu Isa ibn Maryama ayatan lil alamina. Kuma Allah bai tsaye da aya ta zama ga bayi gaba ɗaya dangane da Annabi Isa ba, illa bil khudu'i li Ali alaihi salam, sai kankan da kan Isa ga Sayyidina Ali. Dan Allah jama'a, da Ali da Annabi Isa ke gaba da wani? Don ku musulmi ne kuka faɗa haka. Wala ɗan Shi'a zai rantse maka da duk abin da ake rantsuwa da shi. Aliyu na gaba da Annabi Isa nesa, ba ma sa'o'in juna ba ne. Sun maƙala, ujmalul amr, masta ahallal khalqu min Allahi nazara ilaihi illa bi ubudiyyatin lana. Suka ce kai, a tattara abubuwan ma a taƙaicen taƙaitawa, halittun Allah gaba ɗaya ba za su cancanta su ga Allah a lahira ba sai in sun bauta mana. Shi za ka kalla da kyau, shehunan Shi'a bauta masa ake fafur. Don abin da in Shi'a suna yi, su je gidan Zakzaky a ta kashe su, a ta waye, a ta waye, a ta waye. Allah wasa kake yi. Kana ganin wai su bar wannan abin, suna ganin in ba su yi mai haka ba, ba za su shiga aljanna ba. Kai kuma ke gani ya za ka je kai wannan shirirman da wannan sakarcin? A'a, dan Allah ya kare ka ne, aƙidanka ta karu da kariya irin ta Allah. Amma inda kake katan nan, ai da gaba gaba za ka ci. Wannan bayani ya zo cikin littafin su Al-Ikhtisas, shafi na 250, haka a cikin Bihar al-Anwar, mujalladi na 26, shafi na 294, lamba hadisi na 59, babu tafdilihim alaihi salam alal anbiya, babin da ke bayani akan fifita Sayyidina Ali akan annabawa, wa ala jami'il khalqi, da kuma dukkan halittu, wa akhadha mithaqahum anhum, da kuma yanda aka yi alkawari da su, wa anil mala'ika, da kuma aka yi alkawari da mala'iku, wa an sa'iril khalqi, da kuma alkawarin da Allah ya da sauran halittu, wa an ko wa anna ulul azmi, kuma ka sani ulul azmi inna ma saru ulul azmi bi hubbihim, ba zama ulul azmi ba sai da suka so su imamai. Wai an yi alkawari da annabawa da manzanni duk za su bi a'imma. Su kansu ulul azmi su Annabi Muhammadu ma ba samu wannan mukamin ba sai da suka so wa a'imma. Ita fa uwar a'imma Annabi ne ya aure ta fa, a ya haife ta, sorry, uwar a'imma Annabi ne ya haife ta. Ba ita ce Fatima ba? Shi ya haife ta fa, amma bai samu daraja ba kuma wai sai ta ita. Aliyun fa Annabi ne ya ɗauko shi daga gidansu don ya rage ma mahaifin shi ɗawainiyan yau da kullum, ya zo ya riƙe shi a gidan shi. Ko bai samu daraja ba sai ta wannan. Shi da Allah ya kai shi sama. Inda gane Shi'a ko addinin bautan dodo ne kawai, ba wani abu ne kawai. Wallahi malam, wani tsiyan ma sai Allah ya kai mu gobe. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.